Wata mata ce da ta turo tambaya, ta ce dan Allah, dan Allah malam, wannan tambaya ta waƙa a karanta ta sai mutane sun taru. Ta ce saboda mijina yana halarta wannan majalisi. Kaga wannan mata so take ta haɗa da husuma. Ta ce mijina yana halarta wannan makaranta. Ta ce wai a ina ne a cikin addini faɗar Allah ko manzansa da ya ce idan mace ta aihu ba za a raba kwana da ita ba? Ta ce da Allah a karanta mata wannan tambaya. Abinda take so ta ce kenan tana magana da mutumin da yake mata sama da ɗai. Idan ta aihu ba za a raba kwana ba, ko in ta aihu mijin zai koma zuwa ga waccan matar ita a bar raba kwana da ita. Take cewa shin Alkur'ani ne ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Babu ko ɗai, babu ko ɗai. Wajibi ne ga mutumin da yake da mata sama da ɗai, wajibi ne ya yi adalci. Kuma daga cikin abubuwan da ake yin adalci wanda yake wajibi ga duk mutumin da yake da mata sama da ɗai shine rabon kwana. Babu inda aka ce a cikin sunnar ma'aiki idan mace ta aihu ka koma wurin kishiyarta da kwana har sai ta yi 40. Babu. Mace in ta aihu yadda ake rabon kwanaki haka za ka ci gaba da kwana a wurinta. Ƙin kwana a wurinta babban haɗari ne kuma babban abin da zai kai ka ne zuwa ga halaka. Face sai in ita ta sayar da wannan haƙƙin nata, sai ita ta ce ya mai gida, kwanaki na na yafe a bari har lokacin da ni yi tsarki ko lokacin da ni yi 40 kamar da suke yi ga al'ada, na mayar ma kwanaki na zuwa ga 'yan uwata ko 'yan uwata a bikiyar zamata, ka koma wurinta da kwana. Kaga wannan haƙƙinta ne ta bayar zuwa ga kishiyarta. Amma wannan al'ada da ake yi al'ada ce wadda ta saba makarantarwa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadiba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cikin cutar ajali. Annabi Allah ya ba shi dama ya kwana cikin matansa inda yake so ya kwana. Allah ya ba annabi dama, khususiya ce ta annabi. Duk wurin wanda annabi ya ga dama daga cikin matansa ya halatta shi kwana a wurinta. Amma annabi saboda ya karantar da al'ummarsa, annabi sai da ya raba kwanaki. Annabi na cikin cutar ajali, in ya kwanta a wannan ɗaki, ɗaukar annabi ake yi a kai shi ɗaki na gaba inda ya kamata shi kwana. Ɗaukar shi ake, bai iya tahiya, sai an ɗauke shi a kai shi wani wuri. Don haka ba hujja ba ne dan mace ta aihu mai mata sama da ɗaya ya ce ya rinka kwana wurin ɗakin wata ba tare da ita ta ce ya koma can ba. Wannan cin amana ne, kuma sai Allah ya tambayi mutum ranar tashin kiyama. Suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake so maza su yi adalci: raba kwana, ɓangaren sutura, ɓangaren wurin zama, ɓangaren abinci da wurin da ake da rabon kwanaki. Waɗannan su ne manya-manyan abubuwan da ake so namiji ya adalci, ya kai ya hihita wata akan wata. To duk da mata wasu suna kawo wasu abubuwa waɗanda ba adalci ba ne, ba ɗora ma namiji sai yayi ba. Ɓangaren bi ma'ana wai ko murmushi, in ka yi murmushi irin gidan wace, yadda kake dariya da yadda kake fara'a gidan wance, haka ya kamata ita ma gidanta ka yi. Wata sai ta ce ai in ya zo gidana kullum ko kukub ciki, bai murmushi bai dariya. Wannan ba ɗora ma namiji sai adalci a nan ba. Ai adadi kaza a wannan wuri ya danganta daga yadda ke kika gyara gidanki, ya danganta yadda bukatuwa ke bukatuwa, ya danganta kuma da yadda yanayinki yake. In bata ba da ba, dole ne ka kwanta tare da ita wurin tare da jaririn nan da aka haihuwa. Ka kwanta tare da ita yana kuka, duk abin da ake kana kallo, ba tare da ka koma ɗakin wata ba. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Misali, ko da su matan sun yarjejeniya ko ta aihu ita ma ana yi mata haka nan.
Eh, shine muka ce tare da yarda. Kina in tare da yarda su ne su matan babu laifi. Kinan mata sun yarje shi ne tsakankanin su cewa duk wadda ta aihu daga cikin mu, to kwanakin nan da za a yi na mace da take cikin al'ada da take cikin jinin aihuwa zai koma wurin wanci. Ko kamar yanzu mu matanmu na Hausa, kun san matanmu na Hausa akwai abin da suke ce ma 40.
To kun san shi wannan 40 dama ba musulunci bane ba. Kun san da a gargajiya sai a ce mace ba ta sallah sai ta yi 40. Amma kurum ana aihuwa, kana da mata biyu, kurum dare na yi sai kai ɗakin wacan, ka koma ɗakin wacan da kwana ba tare da yarjejene su ba, ba tare da ta amince ba. Wallahi in kai haka kai zalunci. Allah ya datar da mu. To malama mun.